Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jami'ar tsaro kashi na 29. Alhaji Sunusi ya miƙe a fusace ya ce, "Ni kuma Rukayya, wallahi sai na kashe ki. Kin ga na kashe ki, babu wanda zai zargi cewa ni ne na kashe ki. Kamar yadda har yanzu babu wanda ya san ni ne na sace ki." Sai kuma ya fara zagaye ɗakin ya ce, "Jiya na ji yau babu ki jaji. Tana can kamar za ta yi hauka saboda damuwa. Idan kina son babu ki cikin ƙoshin lafiya, ki abin da na ce. Idan kuma kin fi so ta mutu saboda damuwa, kar ki abin da na ce." Ruki ta goge hawayen fuskarta jin abin da Alhaji Sunusi ya faɗa. Lallai mutumin nan ba shi da imani. Me yasa zan janye bayan ka san ɗanka shine aikata laifin, kuma babu mai kashewa da rayawa sai Ubangiji? Yayi yadda ya so kuma a lokacin da ya so. Alhaji Sunusi ya tsaya tare da juyowa ya ce, "Saboda siyasa ta, ba na son na rasa kujerata, mutane na suke zaɓa ta. Idan suka san ɗana shi aikata wannan laifin, sannan ba na son na ji kunyar duniya." Ruki tana ƙara goge hawayen idon ta ce, "Iya kunyar duniya kake tunanin ji? Ko kuma na ce tsoron ji? Ta lahirar kafa, wacce babu wani cin hanci bare kuma dukiya, sai abin da ka aikata shi zaka girba." Alhaji Sunusi ya daka mata tsawa ya ce, "Kin fi ni san da lahirar ne? Yaushe aka haife ki? Ni dai zaɓi na baku daga nan zuwa gobe. Idan kika yanke zaɓin da na baki, zan dawo. Sannan ki faɗa wa shi ma wancan ɗan jaridan cewa kin janye. Shi ma na sa idan kin janye, shi ma zai bani recording ɗin da yi da kuma duk wani evidence da kuka gabatar a kotu." Daga haka ya fita daga ɗakin, jin ana kiran wayarsa. Ya ɗaga, ganin Goga ne. Bayan ya gama sauraron sai ya ce, "What? An kama Zailani?" Goga ya ce cikin yanayin muryarsa, "Wallahi mun dawo kuma ga baya nan. Nazi ya ce tabbas ya ga an kama Zailani." Alhaji Sanusi ya cire hular kansa, sankonsa ya fito sosai, sannan ya ce, "Ina zuwa." Ya kashe wayarsa. Bayan fita Alhaji Sanusi, Ruki ta kifa kanta da bangon ɗakin ta fara rera kuka. Jin mama tana cikin damuwa. Ita babbar damuwar ta dama mama ta fi ji, saboda ba lallai ta iya ɗaukar rashin ta a kusa da ita ba. Wallahi Alhaji Sanusi sai dai ya kashe ta, ba dai ta yi abin da ya ce ba. AA Arab ne tsaye a ta ɓangaren inda ake aji irin masu aikata manyan laifukan nan. Ga CP a gefensa da kuma DCP, da alamun zance mai muhimmanci suke yi. Bayan sun gama sauraron AA Arab, suka amsa umarninsa cikin girmamawa, sannan suka juya suka koma ofis ɗinsu. A daidai lokacin da wani police ya ƙaraso wajen da AA Arab ke tsaye yana waya. AA Arab ya sauke wayarsa bayan sun ƙare magana da suke yi. Police ɗin da AA Arab ya sa tun jiya su kula da Zailani ya sara masa. AA Arab ya amsa masa, ya sanar masa cewa zai shiga, an fito da shi. AA Arab ya jinjina masa kai sannan ya gaba. Police ɗin kuma ya bi bayan sa ya tsaya a bakin ƙofar. Gani AA Arab ya shiga ciki. Bayan shigar AA Arab wurin, ya tada Zailani an fito da shi daga cikin ɗan akurkin wurin da suke saka masu irin laifukan nan a wurin. Zaune yake a ƙasa cikin fitar hayyaci, hannunsa da ƙafafuwansa duk an kwane. Yana zaune ya kifar da kansa. AA Arab ya zauna kan kujerar da aka ajiye masa. Ya dubi Zailani, wanda ya ɗago da kansa yana duban AA Arab, sai kuma ya saurin mai da kansa ƙasa saboda kwarjin da AA Arab ɗin ya yi masa. In a serious tone ya ce, "Ba wasting time na zo gunka ne ba, ina da aikin yi, so ina so duk tambayar da zan yi maka ya zamto ka bani amsa nan take." Sai kuma ya fesa da numfashi ya ce, "Ina so ka faɗa min wane ne kai? Shin ku kuke saka kanku kuke sace 'ya'yan mutane? Idan ku je ku kai musu hari? Sannan ba za ku bar su ba da ciwon ɗauke musu yara da kuke yi ba, sai kun haɗa da kashe su, ku kuma ji musu rauni saboda rashin imani irin naku? Ko kuma saka ku ake yi? Idan saka ku ake yi, su waye suke saka ku? Ko dan ba yanzu ya dace ne maka tambayar nan ba. First of all, menene sunanka?" ARB ya faɗa yana zuba masa ido. Zailani ya shiru kansa har sannan a ƙasa. ARB ya ce cikin tsawa, "Ba na maimaita magana." Zailani ya ɗago da kansa ganin babu wasa fuskar ARB ya ce, "Sunana Zailani Shitu." ARB ya jinjina kai sai kuma ya ce, "Ina sauran abokan ta'addancin naka suke? Sannan ina kuka kai yaran da kuka shiga cikin ƙauyuka kuka ɗauka? Ina so ka fara bani amsar wannan tambaya kafin wasu tarin tambayoyin su biyo baya, domin wannan su nake da buƙatar sani a yanzu." Zailani ya yi shiru. ARB ya ce cikin kakkausar murya, "Ba na magana, ina ƙara maimaitawa. I said, na ce ina yaran nan suke?" Zailani ya ce, "Ni ma ban san inda suke ba." ARB ya ce, "Ok, kana so ka ce min kenan kai kaɗai kake wannan harkar?" Zailani ya shiru. ARB ya ce, "Ko ka faɗa min ko kuma yanzu na sa ka faɗa min ta ƙarfin tsiya. Na ga alamun jikinka har yanzu bai yi laushi ba." Zailani ya ce yana magana yana gwaggwace baki. Irin da magana ƙarƙun 'yan iskan ne ya ce, "Ni ya gaskiya ta na faɗa maka. Eh." ARB ya miƙe ya ce, "Ok, ba ni da lokacin ɓata a kanka. Na ga alamun baka shirya amsa min tambayoyina ba. Bari idan jikinka ya faɗa maka, za ka faɗa min gaskiya abin da nake tambayar ka." Daga aka yi fice daga ɗakin. Wasu polis ne su biyu suka shigo bayan ARB ya ba su umarnin yadda za su yi da shi. Suna shiga, babu ko ɗigon imanin su ma a tasu fuskar suka halabta Zailani da kulki.
Idan an gama saka masa wani abu na shokin hannunsa. Suna kuma tambayar sa ya shirya faɗar gaskiya ko bai shirya ba. Amma da ƙarfin hali irin na Zailani ya ƙi amsa musu. Sai dai ta ba su haƙuri. Haka su ma ba su haƙura ba, latarsa kawai suke yi. Bayan fita AAR ofis ya wuce da domin akwai ayyukan da zai yi. Don ba zai ɓata lokacinsa kan wannan jahilin ba. Gara ya sa a bi da shi ta hanyar da zai faɗi gaskiya cikin sauƙi. A ɓangaren gidan mama kuwa har yau babu wani motsi na sanin inda Rukayya take. Kullum 'yan jaje zuwa suke yi, su mama sun bada kuɗi wajen badawa malaman addini domin su taya su da addu'a da kuma roƙon Allah akan Allah ya bayyana Rukayya idan har tana raye. Idan ko ba ta raye, Allah ya sa su samu koda ganin gawarta ne. In sa gani hankalinsa zai kwanta. Domin gaba ɗaya sun kuma miƙa wa Allah lamarinsu. Sadaka tun da Rukayya ta ɓata kullum cikin yin ta suke. A yi girki a bawa almajirai da mabukata. Abin sadaka dai sun bada unguwa unguwa, gari gari. Gaba ɗaya yanzu mama ta daina kukan fili ta koma na zuci. Domin ta fawwala wa Allah komai, duk abin da ya kaddara akan Rukayya ba ta da wani iko a kai. A ɓangaren Hanan kuwa yau tun da kwana 3 babu labarin Ruki babu dalilin ta, ta yanke hukuncin za ta faɗa yara kawai. Idan ya so ko binkicen nema sai a akan Alhaji Sunusi. Yanzu haka ma tana zaune a ofis ɗinsu na Government House. Kiran Dr. Fatima ya shigo wayarta. Ta ɗaga bayan sun gaisa, Dr. Fatima cikin alhini ta shiga yi wa Hanan jaje akan ɓatar Rukayya da kuma fatan Allah ya bayyana ta. Hanan ta amsa mata cikin ƙarfin hali. Sai Dr. Fatima ta ce, ga Baba Lami duk ta damu da cewa ita na so a haɗa ta da ke. Hanan ta ce, "Okay, a bata wayar." Daga haka Dr. Fatima ta miƙa Baba Lami waya. Wayar ta fashewa Hanan da kuka ta ma kasa farta komai. Kukanta kawai take bil haƙi da gaskiya domin tunda ta ji labarin ɓatan da Ruki ta yi ta shiga wani mummunan shak. Hanan gaba ɗaya ita ma abin sai ya dawo mata sabo. Baba Lami ta kasa furta komai har lokacin kuka kawai take yi. Domin ita bata sani ba sai jiya da Dr. Fatima take mata jaji a nan ta je. A nan ma ta san cewa an sace wa Rukayya kuma bugu da ƙari ma har da Khalil. Baba Lami jiya har da gudawa da ƙarin ruwa. Domin take a wajen ta faɗi tsaba yadda abin ya bige ta. Shi fama ta yi kuka kamar ranta zai fita. Shi ne ba sai ɗazu ta farfaɗo. Shi ne ta dage akan dan Allah a kira mata ko Hanan ne ta ji daga gare ta ya ake ciki. Ganin Baba Lami ta kasa furta ko da kalma sai shiga kuka kawai take yi. Ya saka cikin kuka Hanan ta ce da Baba Lami, dan Allah ta yi shiru. Rukayya da Khalil insha Allah za a gansu. Baba Lami cikin gunjin kuka da ki tsaya mata ta ce, Jami'a, inda aka mun aka ɗauki jami'a da ɗan jaridan nan. Wallahi ku ce mu mun yafe mun haƙura har gaban Allah. Mu mun haƙura su sake su. Hanan tana share hawayenta tana jinjina kai ta ce, ba mu san ko su waye ba, amma insha Allah za su fito ma. Baba Lami cikin kuka ta ce, wai har yanzu ba a san inda suke ba. Hanan ta girgiza kai ta ce, babu ki taya mu da addu'a kawai. Baba Lami ta ƙara sautin kukanta ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na shiga uku na lalace ni Lami. Din na jawo ina ma ban kai kuka na gidan tibin nan ba. Hanan ta ce, baba karki ce haka, haka Allah ya kaddara. Babu yadda za mu yi, addu'a ita ce magani. Babu Lami ta ƙara sautin kukanta. Hanan ta kashe waya gani yadda Babu Lami ke son ƙara karya mata da zuciya. Dr. Fatima ta karɓi wayar tana ƙara ba Babu Lami haƙuri. Domin ita ma wallahi ta tausaya musu matuƙa gaya. Ta fita daga ɗakin tana mai tausaya musu gaba ɗaya. Dama ta shigo duba Babu Lami ne. Hannun ta kifar da kanta akan tabul ɗin gabanta ta fara zubar da hawaye. Ta yi kusan minti 20 tana wannan kuka. Ga lokacin tashi yayi suka ta miƙewa domin tafiya. Domin daga nan headquarter za ta koma domin ta sanar da yara komai akan abin da ta sani. Alhaji Sunusi ne tsaye ke waya da CP wanda ya tabbatar masa da cewa tabbas an kama Zailani. Alhaji Sunusi cikin tashin hankali ya ce, don Allah ya taimaka masa da a saki Zailani cikin sauri kafin ya tona musu asiri. CP ya ce, gaskiya wannan magana ta fi ƙarfinsa. Alhaji Sunusi ya masa tayin maƙudan kuɗi masu tsoka. CP fa ya ji kuɗi irin kuɗin da bai taɓa ji ba. Take ya ruɗe ya ce da Alhaji Sunusi ya kwantar da hankalinsa zai ƙwarƙwarta. Alhaji Sunusi ya ce, idan ma ba zai yiwu ba akwai guba da zai bada a kashe Zailani da ita domin kada ya tona musu asiri ba tare da kowa ya gane kashe shin aka yi ba. Cikin rawar jiki CP ya ce shikenan dai da ake ciki za su yi waya. Alhaji Sunusi sai yanzu ya saki ajiyar zuciya sannan suka yi sallama. Sannan ya shiri tsaf domin zuwa inda ya sa aka kai su Ruki. DCP kuwa da ya ji labarin ɓatar Ruki gaba ɗaya rasa nutsuwar sayi domin za a iya cewa har da shock ya samu. Domin Allah ya gani ba ƙaramin ƙaunar Rukayya yake ba. Bilhaƙi da gaskiya domin wallahi shi son aure yake yi mata. Duk wani binciken inda za a samu Rukayya da shi ake yi. Har ya rabu yana jinjina irin ƙoƙarinsa akan aikinsa. Amma Allah ya gani kullum da abin yake kwana yake tashi. Domin shi ma har gida ya je yau mama jaji bisa jagorancin Hanan. Domin shi kullum fatansa a ga Rukayya. Alhaji Sunusi ne tsaye a ɗakin da Ruki take ciki tana zaune baiwa Allah. Gaba ɗaya ta fita a hayyacinta kamar ba Rukayya 'yar gayu ba 'yar kwalisa. Yanzu gaba ɗaya hawan duhu tai saboda tashin hankali da wahala. Ga kuma damuwa. Zancen wanka ko babu shi domin da gaske Alhaji Sunusi yake son cutar da ita.
Ya fara takowa zuwa gabanta, ya ƙasa da murya ya ce, "Kin amince da sharaɗin da na gindaya miki, ko kuma har yanzu kina kan bakanki?" Ruki ta ƙura waje ɗaya ido ba ta ko ƙiftawa. Alhaji Sunusi ya ƙara maimaita tambayar tasa. Kan ba za ta yi magana ba, sai kuma ta fasa. Ta je ta fuskance shi ta nisa ta ce, "Ina nan kan bakana, ba zan taɓa bin abin da kake so na yi ba." Alhaji Sunusi ya wani ɗan iskan murmushi, ya goya hannunsa a bayansa. Ya fara zagaye wurin yana jinjina kai. Sai kuma ya koma ya tsaya cak da abin da yake, ya je ya fuskance ta. "Ba za ki amsa min abin da na umarce ki ba ko?" Sai kuma ya ce, "Wallahi Rukayya, har yau biki san wane ne ni ba shi yasa. Da a ce kin san wane ne ni, da wallahi ba za ki tsaya kina exchanging word da ni ba. Amma babu komai. Na ga alamun barin ki da na yi fari, ban san an fara gana miki azaba da na tana miki ba ne. Shi yasa kike da wannan taurin kan. Amma da sannu zan sauke miki shi." Ya ci gaba ya ce, "Daga wurin wancan ƙaramin ƙwarin ɗan jaridan can nake. Na ga alamun duka ku biyun bakin ku ɗaya. Shi ma na ga taurin kai ne da shi kamar Fir'auna. Kuma zan sauke masa shi. Amma na ga alamun ya fara saduda tun daga shi. Na sa ana gana masa azaba. Na ga alamun ke ma sai an bi da ke ta haka sannan za mu daidaita da ke. Saboda haka ke ma yanzu a fara gana miki taki kalar azabar." Daga haka ya juya zai fita. Ruki ta ce, "Wallahi ba azaba ba. Yau ko kashe ni zaka kana saka ana dawowa da ni, wallahi ina kan bakana. Ba zan taɓa bin abin da kake so na yi ba." Alhaji Sunusi ya juya ya yi murmushi, sai kuma ya ce, "Wallahi Rukayya, sai ki faɗa min inda kike kai duk wani evidence ɗinku. Wallahi kuma Rukayya, ba za ki koma gida ba da ranki. Kin ji na faɗa miki ko? Ni nan ni ne zan zama ajalin ki, Rukayya." Ruki ta yi murmushi mai tare da hawaye ta ce, "Ba zan yi mamaki ba tunda na kai zuciyar kamar dutse take. Saboda ƙeƙashewa har ma ta fi dutse ƙeƙashewa. Uncle Sunusi, wai dan Allah me ne maka ne? Me muka tare maka a rayuwa? Laifin da na kasance jami'ar tsaro? Laifin da na yi aiki da doka za a hukunta mai laifi? Kamar yadda doka ta tanada? Wallahi Uncle, sai dai kashe ni. Da dai in yi maka abin da kake so. Tunda kai mugu ne, azzalimi ne, mai zuciyar Fir'auna." Ta ƙarasa faɗa tana mai rushewa da gunjin kuka. Alhaji Sunusi ya juya a fusace kan Ruki, shaƙo wuyanta yana zari ido ce, "Ni ke faɗa wannan baƙaƙen maganganun? Domin kin ga ina ƙyale ki? To shikenan, mu zuba ni da ke mu gani waye zai fara janyewa. Kuma wallahi a yau ba sai ba zan sa a fara gana miki azaba kamar yadda na faɗa miki." Ruki ta riƙe hannun Alhaji Sunusi wanda ke shaƙe da wuyanta. Tana son ƙwace kanta amma ta kasa. Sai ma wani irin numfarfashi da take yi kamar wacce ke kan gaɓar rayuwa ko mutuwa. Alhaji Sunusi ya ƙara shaƙe mata wuyanta kamar zai raba ta da ranta. Sai da ya tabbatar da ta kusa daina numfashi sannan ya sake ta, ya jefa da ita a tsakiyar ɗakin da gaba ɗayansa tiles ne. Kan Ruki da ke kan tiles ɗin na ƙasa, haka ta faɗi sumammiya a wurin. Alhaji Sunusi jikinsa na rawa yana hushi nuna ta da yatsansa ya ce, "Bayan zan kashe ki ba, sai na gana miki azaba tukunna. Wallahi Rukayya, biki ga komai ba na daga cikin uba da na tanada miki. Matuƙar biki bi umarnin abin da nake so ki ba. Kashe ki ba zai yi min wahala ba." Daga haka ya tsallake ta ya fita daga ɗakin. Guard ɗinsa suka yi ƙasa da kansu gani yadda ya fito ransa a ɓace. Yadda waɗanda ke gadin Rukayya ya ce, "Idan ta farka ka ku ƙyale ta, ku gana mata azaba, kar ku raga mata har sai ta ce ta yadda za ta bi umarni na." Suka amsa masa da girmamawa. Daga haka ya gaba abinsa yana sakin numfarfashi. Sauran guard ɗin suka mara masa baya. Hanan ce zaune ofis ɗin AAR wajen ƙarfe 9 na safe. Domin jiya bata samu ganin sa ba. Ta sunkuyar da kanta tana share hawayenta. Bayan ta gama zayyane masa komai tun daga yadda komai ya faru har zuwa yau. Akan yadda Baba Shafa ta fara kaiwa gidan TV kokenta akan a taimaka mata a biwa Shafa kadinta na zalunta ta da aka yi. Da kuma yadda Rukayya ta shiga case ɗin har zuwa lokacin da ta ba DCP case ɗin, da yadda aka kama Latif. Da yadda CP ya ruwa ya yi tsaki shi da Alhaji Sunusi aka saki Latif. Har zuwa yadda ta ƙara karɓan case ɗinta ta kai ƙara kotu. Da yadda aka sace Khalil da kuma yadda suka yi da Rukayya ran da za a sace ta. Ta ƙara faɗa masa da cewa ita ma tana zargin Alhaji Sunusi yana da sa hannu a wajen sace Rukayya da kuma Khalil, ko kuma shi ya sace su Rukayya. Ta ƙarasa faɗa tana share hawayen fuskarta. Iya bai fara zagaye ofis ɗinsa. Ya ma kasa furta komai, yana son ya haɗa tunaninsa waje guda. Can you imagine a ce women police ce ta wani gwagwarmaya? Sai da kusan minti 2 bai yi magana ba. Sai kuma cin ya tsaya inda yake tsaye, ya haɗe hannayensa a ƙirji yana kallon direction daban. Ya nisa ya ce, "Me yasa tun farko Hana biki faɗa min wannan magana ba? Gashin ɓata lokaci muna bulayin neman ta babu wani suspect tsawon kwanakin nan." Hanan da take goge hawayen fuskar ta ce, "I'm sorry sir, ba da gangan ne ba. Ganin bana tabbaci akai shi yasa ne shiru." Iya Arab ya fuskar da huci mai zafi ya ce, "Ita ma na farko ta yi ganganci. Me yasa lokacin ba ku faɗa min ba? Ai a lokacin na dawo. Idan daidai ne abin da ya faru a lokacin." Hanan tana goge hawayen fuskar ta jinjina kai ta ce, "Sorry sir." Iya Arab ya ce, "Yanzu ina yarinya take da maman da?" Hanan ta ce, "Suna asibiti har yanzu."
Har yanzu na ƙarƙashin kulawar likitoci ko yaya? Hanan ta ce, "Eh." Kuma har yanzu kuɗin da ta biya na kula da yarinya bai ƙare ba? Hanan ta ce, "Sir, ai kuɗi ta bada masu yawa, domin idan har za su kai shekara asibitin bana tunanin zai ƙare da wuri." ARB ya jinjina kai sai kuma ya ce, "Idan zancen ki ya kasance gaskiya, dole su ma a basu jami'an tsaron da za su dinga kulawa da su. Don babu shakka zai iya zuwa su ma ya ɗauke su. Saboda haka an jima zan tura jami'an tsaro zuwa hospital ɗin domin kula da su." Hanan ta ƙara sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, "Thank you very ugly, sir." ARB ya jinjina kai ya ce, "Insha Allahu daga yanzu zan sa a fara bibiyar duk wani movement ɗinsa ba tare da ya sani ba. Amma yanzu ki fara samun nambar sa yadda za mu yi tracking nambar sa cikin sauƙi." Hanan ta ce, "Insha Allah." ARB ya ce, "Za mu saka masa ido sosai a duk wani motsinsa. Abin da nake so da ke Hanan shine, ke ma sai kin kula. Na tabbata idan har shi ne ya sace su, to na tabbata next target ɗinsa ke ce. Daga nan kuma ƙila sai su ita wacce kuke karewa. Saboda haka yanzu za mu duk yadda za mu wajen ganin mun bi diddigin sa." Allah ya ƙara maka girma, Allah ya sa ka fa sa. ARB ya ce, "Abin da nake so da ke shine, ki kula ke ma idan kin ji wani motsi ta ɓangaren ki. Let me know." Hanan ta ce, "Insha Allah, sir." Sai kuma ta miƙe ganin ya gama magana ta ce, "Bari in je, sir." ARB ya jinjina mata kai, daga haka ta fice daga ofis ɗin ta ja masa ƙofa. Bayan ta fita ta jingina jikin ƙofar ofis ɗin dafe da ƙirjinta tana sauke ajiyar zuciyar salama. Wallahi sai yanzu ta ji wani sanyi a ranta. Sai yanzu ta ji kamar nauyin da ke danƙare a zuciyarta ya sauka. Sai da ta ɗan samu relief sannan ta gaba abinta. Farin ciki falaranta, kamar da aka ce mata an garo ki. Bayan fita Hanan, Arab sai da ya kusa minti 5 a tsaye sannan ya samu waje ya zauna. Ya ɗauki wayar sai ya danna namba ya sanar da abin da yake son a yi masa, sai dai ya ajiye wayar tashi. Ya yi baya da kansa ya jingina da kansa akan kujerar da yake zaune a kai. Yana mamakin ƙarfin halin Rukayya da kuma rashin imani irin nasu Alhaji Sunusi da Latif da kuma tunanin yadda zai bullo masa ta ƙarƙashin ƙasa. A taƙaice dai Zailani bai yi magana ba har wayewar gari. Duk da azabar da ake gana masa saboda taurin kai irin nashi, amma ya ƙi faɗa. Da bai faɗa ba su ba su fasa yi masa abin da aka umarce su da yi ba. Zailani ya galabaita kamar me. Yanzu haka yayi Arab ne tsaye a kansa bayan an fito da shi daga inda ake ajiye shi. Ya yi laushi sosai, Arab ya zuba masa ido. Sai kuma ya kau da kansa ya fara ɗan takawa a cikin wurin ya ce cikin ɓacin rai, "Yau ya zamto last word na ƙarshe da za a tambaye ka. Ina ƴan uwanka suke waɗanda kuke aikin tare?" Zailani ya ɗago kansa da ƙyar ya ce, "Ni ma ban sani ba." Arab ya karɓi shocking ɗin hannun police ɗin da ke kula da Zailani a fusace. Yasa suka ɗora masa shi akan kujera. Yasa suka ɗaure masa hannunsa. Kan hannayen boot kujera ya fara ɗora masa shocking ɗin a hannunsa da jikinsa. Take Zailani ya bankare ya saki ihun azaba yana cije leɓensa. Yana yi wa ARF magiya akan yayi haƙuri. Amma ARF ko kula shi bai yi ba, ya ci gaba da abin da yake yi. Da Zailani da ya ga wahala zai sha, kawai sai ya ce, "Zan faɗa, zan faɗa. Don Allah ka daina, zan faɗa maka gaskiya, yallaɓai." ARF bai wani kalle shi on a serious note. A lokacin fuskarsa a murtuke take ya ce, "Ka shirya faɗar gaskiya ko baka shirya ba? Ka san ba zan fasa abin da nake maka ba daga nan har wani lokaci. Don't waste my time." Zailani ya ce, "Wallahi na shirya, na shirya faɗa gaskiya, yallaɓai." ARB ya kalle shi ya ce, "Ina jin ka. Shin ku kuke sa kanku kuke kai musu hari? Ko mu kuke sace musu yara ko kuma saka ku ake yi? Kar ka bari na ƙara maimaita maka wannan tambayar." Zailani sai sauke numfarfashi yake na azaba, gashi an gama sauya masa kamanninsa. Ya ɗan ɗago da ƙyar ya kalli Arab da idonsa wanda ya kankance da ƙyar ya ce, "Saka mu ake yi, yallaɓai." Arab ya zauna kan kujerar da ke wajen yana kallon Zailani ya ce, "Go ahead." Zailani ya ce, "Wani ne oganmu mai suna Goga, shi ke saka mu, shi ma kuma saka shi ake yi. Amma ni dai ban san sunan wanda suke saka shin ba, saboda ban damu da sanin sunan waɗanda suke saka shin ba. Ni dai kawai a bani kuɗi shine. Idan aka bashi aikin mu yake bamu muke yi musu har da shi, tunda mu dai kuɗi kawai ake bamu. Idan mun yi ɗin kuma a biya mu." Eh Arabi ya ce, "Ƙarya kake yi, ka san sunan waɗanda suke saka ku. Raina mana hankali da wayo kawai za ka yi." Zilan da kamar zai yi kuka ya ce, "Wallahi yallaɓai ban sani ba. Ka yarda da ni, iya gaskiya abin da na sani na faɗa maka." "Ban yarda da kai ba. Aku ba abin yadda bane ba." Sai ya saki kuka ya ce, "Na rantse da Assamadu ban sani ba, yallaɓai. Ko Alƙur'ani ka kawo sai na dafa maka. Idan ma baka yarda ba da rantsuwar tawa ba." Eh ya sauke numfashi sai kuma ya miƙe ya juya baya ya ce, "Ina su sauran ƴan uwan naka suke? Sannan ina kuke kai yaran da kuke ɗauka?" Zailani ya sunkuyar da kai domin tambayar da aka yi masa ta yi masa nauyi sosai. Amma idan bai faɗa ba ya san yara ba zai taɓa ƙyale shi ba. "Suna can dajin iyaka Kaduna da Abuja." Iya bai jinjina kai sai kuma juyo ya ce, "Yanzu idan mun je kana tunanin za mu same su?" Zailani ya ce, "Eh yallaɓai." Iya ya ce, "Ka tabbata? Kar ka sa mu je kuma mu tadda saɓanin haka." Zailani ya ce, "Wallahi yallaɓai ba zan maka ƙarya ba."
Arab ya ce, "Bayan nan fa akwai inda kuke zuwa?" Nan ne maɓoyar mu. Shi magogon duka tare kuke da shi? Idan mun je za mu same shi? Kullum a nan yake? Eh, za ku same shi. Da yarin da ake kaiwa nan ƙauyukan Kaduna ku ne kuke yi? Zailani ya ƙara sunkuyar da kansa. A fusace Arab ya ce, "An sami." Zailani ya amsa masa da kai. Arab ya ce, "Da baki za ka amsa mu." Mu ne. Arab ya jinjina kai sai kuma ya ce, "Ina kuke kai yaran idan kun ɗauke su?" A motoci ake ɗaukar su, idan an tara yadda suke buƙata sai a fitar da su daga ƙasar gaba ɗaya. Amma wallahi ni da yallaɓai banda ni ake kai su inda ake kai su. Arab ya ce, "Yanzu ina yaran da kuka ɗauka shekaran jiya?" An kai su inda muke tara su. Zuwa yaushe kuke ganin za a kai su inda ake kai su? I mean, suna kaiwa yaushe a wurin kafin a kai su inda ake kai su? Suna iya kaiwa kwana 5 ko sati ɗaya. Ya danganta da yawansu, idan sun kai yadda ake so, ba ma sa kaiwa haka. Arab ya jinjina kai sai kuma ya ce, "Kun kai shekara nawa kuna wannan ta'addancin?" Ni ban fi shekara 2 ba, su kuma a yadda na ji suna faɗa sun kai shekara 15. Arab ya jinjina kai sai kuma ya miƙe ya ce, "Shikenan, ku kunce shi, kuma da shi inda yake." Daga haka ya fice daga wajen. Bayan fitar AA Arab, direct office ɗinsa ya koma, ya ɗauki wayar sai ya kira DCP. A kan yanzu office ɗinsa yana son ganin sa. Cikin girmamawa DCP ya amsa masa da girmamawa. DCP yana zaune bayan ya gama sauraron AA Arab. Domin AA Arab DCP kawai ya faɗa wa komai, domin shi yanzu ya dawo daga rakiyar CP. Duk da haka ta faɗa masa yadda ya tauye gaskiya ya ɗora masa ayat tambaya a kansa, tun da haka yake. Shi yanzu ma ya so ya fahimci wani abu akan CP, kuma shi ba zai saka masa ido sosai akan duk wani motsinsa. Wa ya sani makila sun inda Alhaji Sanusi ya kai su Rukayya, tunda bakin su ɗaya, har da shi ta iya haɗa baki a yi cin hanci da rashawa. Yana matsayin CP. DCP ya fi shi amana. DCP ya gamsu da bayan da AR ya yi masa. Su kuma yanke hukuncin a yau ba sai gobe ba za su fara bibiyar Alhaji Sanusi. Bayan sun gama tattaunawa da za su yi, suka miƙe suka fita daga cikin ofis ɗin. Direct sashen bincike suka nufa. Bayan sun shiga ciki, kowa ya hau kan kwamfuta domin kowa da akwai abin da zai yi. Shi ya Arab da kansa ya fara tracking namba Alhaji Sanusi. Babu wani ɓata lokaci. Domin kuwa Hanan ta jima da tura masa lambar Alhaji Sanusi da ta gaba wayan mama ba tare da ta sani ba. Suka sa namba akan kwamfuta. Arab ya fara tracking inda Alhaji Sanusi yake. Ƙara ƙara ƙaƙa. Ko Alhaji Sanusi zai kamu? Ko za a gano gaskiya? Ko kuma suna ɓullewa daga wannan hanyar da aka ɓullo musu? Akwai sauran badakala fa a gaba. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin irin azaba da kuma za a gana wa Ruki. Domin ko ya ba su damar yin hakan ya kuma tafiya ba su da ita. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kafin zuwan kashi na gaban nake cewa assalamu alaikum.